Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, ina mana fata alheri. Muna dimanche le 5 octobre 2025. Wannan taro da kuka gani taro ne na mayya-mayyan jigajigai na ƙasar Nijar, tun daga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani da gwamnan jiha na Tillabéri da ministan tsaro Général d'armée Salifou Mody da wanda suke da ruwa da tsaki akan tsaro, tun daga chef d'état-major général de division Salau Barmu da Général Ibro da sauran duka makarabai na waɗanda suke iya kawo tsaro wa ƙasarmu ta Nijar. To shine suka taru suka yi wannan taro jiya fada gouvernorat ta Capitale des Fleuves. In mun ka ce Capitale des Fleuves, ita ce Tillabéri. Kun san cikin Nijar, jihar Tillabéri ita ce jihar da take da matsala tsaro a cikin ƙasar Nijar, wanda har ta ɗan muna a wajen jihar Tawa. In ka ɗauka wajen su Tiliya, wajen su abun nan da sauransu, duka wajen su Sanam, wajen su Bagaruwa, ta ɗan muna wajen wannan matsalar tsaro. To duka daga wajen Tillabéri ne. To yanzu an zazzamna ne a gani wani irin abu na ya kamata a kawo na magance wannan tsaro da ake da shi a cikin jihar Tillabéri, wanda an zazzamna an yi bayanan siri, bayanan da za su iya a ɗau mataki na ba sani ba sabo na a murƙushe 'yan ta'addar da suke kamuna ta'addanci a cikin ƙasarmu ta Nijar, surtu cikin jihar Tillabéri. Wannan muna alfahari da shi. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai da suke ta yin abubuwan da bai dace ba a cikin jihar Tillabéri. Allah ya bayyana da su, kuma Allah ya sa wannan sojoji namu su murƙushe su. Allah ya tona asirin duk wani azzalumi wanda tare da shi ake game kai ana gallaza mu ƙasar mu ta Nijar. Bayan haka, yau 5 ga wata na Oktobar kenan, shugaban ƙasa mai daraja ya zo Tera, inda ya gana da sojoji da dama, armée de l'air, armée de terre, duka dai sojoji kala-kala mabambanta ga sunan da suka taru. Shugaban ƙasa yi musu bayanai masu kyau, inda ce musu, mu siyasanmu ita ce ƙwato ƙasarmu daga cikin ƙangi, ita ce samun ɗan Nijar ya zan ɗan Nijar ne, ba demokarasi irin wadda ake wasa shi dukiyar ƙasa ba. Ku dage da kyau domin ka tsaro wa cikin ƙasarmu ta Nijar, inda ya jinjina musu da irin ayyukan da suke yi sojojinmu masu albarka, inda ya yi musu bayanai kala-kala. Jiya kuma ya yi bayanai tun daga 'yan mazan jiya waɗanda suka ƙwato Nijar suka yaƙi da Turawa, duka ya yi magana a kai, inda ya yi magana da yaren Zabarmanci a cikin Tribune ta Tillabéri. Bayan haka, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya sha hankalin matasa da cewa su kula da son ƙasarsu, su kula da ƙasar nan tamu, ita ce wadda muke fafutuka a kanta. Ya sha hankalin population mutane gaba ɗaya na Nijar da cewa mu haɗa kai, mu ba sojoji haɗin kai wajen yaƙar 'yan ta'adda, kuma mu ba su bayanan sirri idan mun ga wanda bai dace ba. Ya yi bayanai da dama dangane da tahiyar makomar ƙasarmu ta Nijar. Bayan haka, ‘yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya, amin ya hayyu ya qayyumu, ya ɗauka ƙasarmu ta Nijar. Shugabannin ƙasar masu albarka, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kare mu su, Allah ya kare ƙasarmu ta Nijar, ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar baki ɗaya.
To, masha Allahu, alhamdulillah. ‘Yan uwa al'ummar Nijar, mu ƙara kai godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babanmu dai yana kan wannan ziyarar da ya yi a cikin jihar Tillabéri, a inda maƙiyan Allah, na ƙara ce musu maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasanmu, a inda ba su yi zaton babanmu cewa za ya kai ziyara ba, babanmu yana ta kai ziyara a waɗannan wuraren. Babanmu a yau yana garin Tera. Allah, yadda ka tahiyar da shi lafiya, Ubangiji Allah ka dawo da shi lafiya. Ina ga kwanan nan tension in waɗansu za ya ƙara hauhawa. Idan 150 yake, to ina ga zai iya kai 250, sabida sun ga abun da ba su yi tsammanin Su gani ba. Shine tahiyar babanmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani a jihar Tillabéri, a sauran wurare na cikin wannan jihar ta Tillabéri, a inda maƙiyan ƙasa sun kai ta kuwa cewa yana a hannun 'yan ta'adda. To wagga ziyara da babanmu ya kai a cikin wannan jiha tana nuna ma dukkan ɗan ƙasa cewa ya kuma kamata dukkan ɗan ƙasa ya gane da cewa waccan farfaganda da maƙiyan ƙasanmu suke yi cewa a wasu sassa suna a hannun 'yan ta'adda ta faɗat maƙiyan ƙasa, to ya kamata duk ɗan ƙasa mai hankali ya gane cewa wannan farfaganda da maƙiyan ƙasanmu suke yi ƙarya ce. Ziyarar da babanmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya kai a cikin wannan jiha ita ce wadda take nuna wa dukkan ɗan ƙasa mai hankali cewa masu cewa wannan jihar sauran yankuna a hannun 'yan ta'adda suke, to duk ɗan ƙasa mai hankali za ya gane cewa wancan maƙiyan ƙasar tamu farfaganda suke yi, suna dai buga kawunan 'yan ƙasa ne. Inda ba a yi zaton babanmu ya tafi ba, yau gashi a wannan wurin. Alhamdulillah, Allah muna roƙonka yadda ka kai sa lafiya, Ubangiji Allah ka dawo da shi lafiya. Allah ka tsare sa. Ɗai bayan ɗai dukkan jihohinmu na Nijar guda bakwai babanmu sai ya kai ziyara a cikinsu. Komai yana tahiya ne da lokaci, kamar yadda babanmu ya faɗa a cikin harshen Zabarmanci. Komai yana tahiya ne a kan lokaci. Duk abun da lokacinsa bai kai ba, duk yadda ka so ka yi sa, ba za ka iya ka yi sa ba. Lokaci shi ke tahiyar da komai. Allah ya taimaka, Allah ya tsare, Allah ya ƙara ma ƙasarmu zama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Fata alkhairi ga dukkan 'yan ƙasa ta Nijar. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan ziyarar shugaban ƙasa zuwa région de Tillabéri, to shi ma Premier Ministre chef du gouvernement Ali Muhammad Lamine Zeine ba a bar shi a baya ba. Ya tahi cikin jihar Agadas, Ingal. Kun san Ingal? Ingal can ne cikin jihar Agadas, inda kullum aka sallah ta Kirsale, sallar lasa gishiri, wanda al'adu na bugaje wannan sallah da har ƙasashe mabambanta suna zakkuwa wajen lasa gishiri a cikin jiha Agadas, kuma jiha mai tare da al'adu kala-kala, kuma tare da abubuwa na ban mamaki a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ali Muhammad Lamine Zeine ya wallafa cikin shahin shi na Facebook, inda ya ce gashi ya zaka cikin jihar Agadas ya samu tarbi mabambanta tare da Gouverneur Bulama Isa, wanda yake gwamnan jihar Agadas. Wannan sallah ta Kirsale ana yin ta ne duk shekara a cikin ƙasarmu ta Nijar. Kuma sallah ce wadda take samun ƙasashe da dama wanda suke zawa domin abu ne abin shawa. Kana ganin yadda ake wasa da raƙumi, yadda ake duka al'adunmu na Nijar ana zuwa a bayyana su ne a wannan jiha ta Ingal. Wanda wannan abu ne mai mahimmanci gare mu duka 'yan Nijar. Kun san wajen al'ada, muna da al'adu da dama, kuma al'adunmu masu ban shawa. Wanda ko America ka zo, ko Europe ka zo, ko Annazi ka tahi, to al'adar nan ta waɗannan bayan Allah ita ce kowa yake ganin shawarta. Ku diba gani, ana yin abubuwa na shauƙi, na murna, na jin daɗi a garin Kirsale. Sallan nan za a yi ta ne kwana 2, inda aka fara ta le 4, a ƙare ta le 6, gobe kenan. Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wannan sallah, daga ciki har da makarabai na gwamnati kala-kala wanda suka zo, kai har da shugabanni wanda suka turo da gayyata na AES, wanda sun izo makarabai a cikin wannan jiha ta Agadas, jiha mai albarka a garin Ingal. Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya daga darajar Nijar, ya kare mu na ƙasashenmu duka na Sahel baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum. Zan ɗora muku kaɗan Daga cikin bidiyon babanmu Général d'Armée Abdurrahman Tchiani na kan hanyarsa ta zuwa Tera. Can dai Tera in nan wadda maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasa, dan duk wanda baya son ƙasarsa to maƙiyin Allah ne, sabili da son ƙasa yana daga cikin imani. Can dai Tera in nan wadda maƙiyan Allah suke cewa a hannun 'yan ta'adda take. To babanmu yana kan hanya ta zuwa Tera, bal wanga halin da nake muku magana yana cikin garin Tera. Da izinin Allah idan biduka suka zo za mu nuna muku. Kuma babanmu ya samu babban tarbe daga al'ummar wannan yanki. Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda makiya ba su yi zato ba ya wakana, saboda lamarin ba nasu ba ne, na Allah ne. Babanmu Allah ya kama. Masha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babanmu yana tahiya cikin lamari na Allah. Allah ke masa komai, Allah ya riƙa saboda Allah ne mai. Kada in cika ku da surutu, ku kalli wannan bidiyon. Sai baba.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.